Zumunta da muhawara na Facebook, wanda ya sanya mu a matsayi na biyu na mafi yawan mabiya a jadawalin gidajen rediyo guda 540 a faɗin ƙasar nan. Kasance cikin sanin abubuwan da ke faruwa a sassan duniya daban-daban ta hanyar ziyartar shafinmu na yanar gizo www.arewaradio.com. Kuna kuma iya sauraron mu tare da kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook a Rediyo 93.1 Arewa Rediyo, mai tafiya a daidai da zamani.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci mawadata su ciyar da masu ƙaramin ƙarfi a cikin watan azumi na Ramadan. Gwamna El Rufai na jihar Kaduna yawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ƙarin haske kan harin da aka kai ma jirgin ƙasar nan. Ƙungiyar malaman kwalejin fasaha ta ƙasa sun yi barazanar rufe ɗaukacin makarantun da ke faɗin Najeriya. Da ƙetare, shugaba Zelensky na Ukraine ya ce an fara ganin janyewar sojan Rashi daga arewacin ƙasar, ko da yake har yanzu akwai sauran na akaba. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi, na kwananku. Ramadan Karim. Yau take 1 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara, daidai kenan da 2 ga watan Afrilu na shekara 2022 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bi sauran shugabannin ƙasashen duniya wajen yin maraba da shigowar watan azumin Ramadan. Shugaban ya bayyana farin cikin sa dangane da sake zagayowar lokaci a cikin wannan saƙon fatan alkhairi da ya aiki da 'yan Najeriya da sauran al'ummar musulmin duniya da shi, kamar yadda yake ƙunshi a cikin wata sanarwa da kakakin sa Malam Garba Shehu fitar a ranar Juma'a a birnin tarayya Abuja. A cewar shugaban ƙasar, lokacin azumi yana ba da dama ta musamman domin jin irin yunwar da talakawa ke fama da ita. Daga nan sai shawarci masu wadata da su guji almubazzaranci da abinci yayin da wasu ke fama da yunwa da kuma fatara, inda ya buƙace su da su kula da haƙƙin makwabta da kuma talakawa.
To yayin da watan azumin Ramadan ya sake zagayowa a bana, mazauna jihar Kano na bayyana damuwa akan tsadar kayan masarufi da halin rayuwa, duk da cewa al'umma sun san ana fuskantar irin wannan tsada a kowane lokaci. Sai dai mutane na kokawa kan yadda lokacin azumin bana ke zuwa a wani yanayi na rana da kuma zafi, inuwa kuna, wanda ake tsaka da wahala da kuma tsadar man fetur da wutar lantarki. Akan haka wannan yanayi ne wakiliyar mu Mary Emmanuel ta yi nazari akan shirye-shiryen azumin bana da cikin rahoton na musamman na wannan mako da Kamaluddin Muhammad ya fassara.
A ɗaukacin lungu da saƙo na jihar Kano, hada-hadar saye da sayarwa kake gani, wanda hakan ke nuni da cewa wata mai alfarma na Ramadana ya sake zagayowa. Kamar yadda aka saba, galibin 'yan kasuwa na amfani da wannan lokaci wajen ƙara farashin kayayyakinsu sakamakon yawan buƙatar su da ake samu a kasuwa. Amma a wannan shekarar zaka iya cewa suna da dalilan yin haka. A ziyarar da Arewa Rediyo ta kai kasuwar Singa, 'yan kasuwar sun yi bayani akan hajojinsu da kuma yanayin farashin kayayyakin.
Mai dai da 27 muke sai da shi, yanzu kuma muna sai da shi 29,500 har ma 30,000 kan jarka ɗaya 25 liter.
Da muna siyan Optimum 24,200, ta koma 25.
Kamar Indomie ana sayar ta 4,850, kamar fulawa ana sayar ta 20, taliya yanzu sun kai 5,200.
Su ma masu sayar da kayayyakin abinci a kasuwar 'yan kura sun nuna damuwarsu kan halin da tattalin arzikin ƙasa ke ciki, lamarin da ya sa farashin kaya ya yi tashin goron zabi.
Shinkafa da muna siyarwa 350, amma yanzu abin da muke auna mudu 1,200 farahin buhu akan sari. Farahin wake yana kaiwa 42,000, mudu yana kaiwa 1,100. Doya 20,000, 30,000.
A kasuwar kayayyakin marmari ta 'yan lemo, duk da cewa 'ya'yan itatuwan da aka fi buƙata a watan na Ramadana ana samar da su ne a nan cikin gida, amma su ma farashinsu ya fara hauhawa.
Ƙarin kuɗin mai da aka samu na moto shine dalilin da yasa ya ƙara kuɗi. Gaskiya ni dai ba zan iya cewa azumi ne ya ƙara kuɗi ba, saboda hi lemo ya danganta, tana iya kasance lokacin azumin ma ya ga ya sauka, ya yi ƙasa, ya yi sauƙi.
Mangwaro yanzu farashinsa gaskiya yana tafiya. Matsayin tsadan man nan, bara na ɗauko mota a ₦100,000 daga Boko, amma bana ₦100,000 shine kawo tsadan mangwaro.
Wannan da biro da muna sai shi kilo 400 da naira 70, yanzu sun mai da shi 400 da naira 80 zuwa da 90.
Lokaci ne da ake matuƙar buƙatar kankara don sanyawa a abubuwan sha a lokacin buɗe baki. Ga masu sayar da kankarar, sun danganta tsadar kankarar da rashin wutar lantarki.
Yanzu ana sai da kankara ₦20, amma da azumi za ta iya kaiwa 30, duba da cewa gurin da muka kama ya yi tsada. Idan da kana ba da ₦20,000, yanzu zaka ba da ₦30,000. Idan kana ba da 30,000, zaka ba da ₦60,000. Gas ya yi tsada, abubuwa, leda ta yi tsada, ruwa ya yi tsada. Idan kana siyan kuda 300, yanzu ya koma 800. Dole kai ma ka kara ya zama ₦30 ko ₦40.
Wani ƙalubale da ake fuskanta shine na kalanzir, daidai lokacin da yawancin gidajen mai ba sa sayarwa. A ɓangare guda kuma ya yi matuƙar tsada a kasuwannin bayan fage.
Kalanzir lita ma ga yanar wajen 640 a gidan mai. Bulo makin nemo shi lita 750, shi kuma rabin galan 1500, kuma galan 3000.
Abu na ƙarshe da ake gudanarwa bayan azumin watan Ramadana shine bikin sallah, inda al'umma ke buƙatar sabbin kayayyakin sawa. A kasuwar Kantin Kwari, duk da cewa ba a samu ƙarin farashin kayayyaki ba, masu sayar da kayayyakin sun koka da rashin samun ciniki.
Tun kafin lokacin zuwan azumi farashin kaya canja. Kayan da muke sayarwa ba wai a nan ƙasar ake yin su ba. Matsalar canjin dala shi ya kawo hawa.
Doguwar rigar da muka sai da ita 10,000 kenan a shekarar da ta wuce, to yanzu gaskiya sai ta kai kusan 13,000, 12,000.
Lagos Lace wanda muke sai da shi da 7,000, yanzu ya koma 8,000.
Da yake nuna damuwarsa akan lamarin, muƙaddashin shugaban hukumar karɓan ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Mahmud Balarabe, ya gayyaci manyan masu ruwa da tsaki na kasuwanni, inda ya buƙace su da su sassauta wa al'umma a watan na Ramadana.
Duk mun zazzauna da su, mun tattauna akan shawo kan wannan matsala na yawan ƙarin farashin kayan abinci da kuma sauran kayan masarufi, musamman in lokacin azumi ya gabato.
A sakonsa ga ɗaukacin al'ummar musulmi, wani malamin addinin musulunci a nan Kano, Malam Ahmad Garba Kofar Na Isa, ya buƙaci al'umma da su jajirce wajen yin ibada tare da tallafawa marasa ƙarfi a watan mai alfarma na Ramadana har ma da bayansa. Daga nan Wazobia FM da Arewa Rediyo muke cewa Allah ya sada mu da ɗaukacin falalar da ke cikin wannan wata na Ramadana.
Rahoton mu na musamman kenan wanda aka saurara daga bakin Kamaluddin Muhammad. A cikin labaran ajiya ne gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya yi wa shugaban kasa Muhammadu Buhari karin bayani kan yanayin da tsaro yake a jihar Sabiu bayan harin ta'addanci da aka kai ma jirgin ƙasar nan a daren ranar Litinin akan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Gwamnan ya faɗa manema labarai na fadar shugaban ƙasa cewa shugaban ƙasar ya tabbatar masa da cewa ana ɗaukar tsauraran matakai domin daƙile ayyukan 'yan ta'adda da 'yan bindiga a jihar Kaduna ma wajenta. El-Rufa'i ya bayyana cewa mayaƙan Boko Haram ne da haɗin gwiwar wasu 'yan bindiga ke kai farmaki a jihohin Kaduna, sai Zamfara da Neja da Sokoto da kuma jihar Kebbi. Gwamnan ya tabbatar da cewa 'yan ta'adda sun tuntuɓi iyalan waɗanda suka garkuwa da su, amma har yanzu ba su nemi kuɗin fansa ba.
To daga batun tsaron sai mu koma ga fagen ilimi, inda ƙungiyar malaman kwalejin kimiyya da fasaha ta ƙasa ASUP ta yi barazanar rufe ɗaukacin makarantun da ke faɗin Najeriya, matuƙar gwamnatin tarayya ta gaza biya mata bukatunta nan da wata ɗaya mai zuwa. Shugaban ƙungiyar ta ASUP, Kwamar da Anderson Azebe, shi ne wannan barazana a lokacin da yake jawabi ga manema labarai a ƙarshen taron ƙolin ƙungiyar na ƙasa karo na 102 da aka gudanar a Yola, babban birnin jihar Adamawa, inda mambobin ƙungiyar suka riƙa daga wasu kwalaye da ke bayyana irin bukatun da suke son gwamnati ta biya musu. A cewar sa, ƙungiyar tasu ta dakatar da yajin aiki da ta kwashe tsawon lokaci har kwanaki 60 tana yi a ranar 10 ga watan Yunin bara, bayan sanya hannu kan wata yarjejeniyar fahimtar juna da gwamnati. Sai dai saboda gazawar gwamnati wajen biyan bukatun nasu, ƙungiyar ta tana shirin komawa yajin aiki da aka dakatar nan da wata guda, muddin gwamnati ta nuna masu halin ko in kula.
A fagen na ilimi, hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa da aka fi sani da JAMB ta ce a yanzu haka an fitar da takardar SELEP wadda za a yi amfani da ita wajen rubuta jarabawar gwaji ta UTME. Hukumar ta kuma ƙara da cewa za a gudanar da jarabawar ne a ranar 9 ga watan Afrilun bana.
Wata sanarwa da kakakin hukumar ta jami'in Fabian Benjamin ya fitar ta shawarci waɗanda suka rajista rubuta jarabawar ta shekarar 2022 ta ziyarci shafin intanet na hukumar domin fitar da slip ɗinsu.
Daga shiyar kudu maso gabashin Najeriya kuwa, mai magana da yawan ƙungiyar masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra, Emma Powerful, ya ce ƙungiyar 'yan awaren ba ita ce ke da alhakin tashe-tashen hankula da ake samu a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan ba. Powerful ya kirarin cewa kamata a ɗora alhakin tashe-tashen hankulan da ake suke faruwa a yankin akan wata ƙungiya mai suna Autopilot. Ya kuma ƙara tabbatar da cewa an soke dokar nan ta zaman gida da ƙungiyar ta ta saka a lokacin baya, kuma duk wanda aka samu yana ba da umarnin bin dokar to ba dan ƙungiyar ba ne, kuma ya kamata a cafke shi.
A nan kuma, gwamna David Umahi na jihar Ebonyi ya ce gwamnatinsa za ta kammala wa'adinta ne a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 ba tare da la'akari da ƙalubalen da gwamnati take fuskanta ba. Gwamna David Umahi ya bayyana haka ne a ranar Juma'a yayin da yake mai da martani kan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Enugu ta yanke da tabbatar da hukuncin da babbar kotun jihar Ebonyi ta yanke dangane da matakin da ya ɗauka na sauya sheka. A lokacin da yake jagorantar taron majalisar zartarwa na jihar, gwamna David Umahi ya taya al'ummar jihar murna dangane da hukuncin da kotun ta yanke.
To wani ɓangaren kuma, ana fargaba cewa mutum ɗaya ne ya mutu bayan da wani bene mai hawa biyar rabta Jalingo, babban birnin jihar Taraba. Lamarin da ya faru ne da yammacin ranar Juma'a, inda wasu mutane biyu suka samu raunuka daban-daban. Kwamandan hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar, Salina Williams, ta ce ta tabbatar da haka ga manema labarai. Ta ce jami'an sun je wajen domin zaƙulo mutanen da suka makale a cikin baraguzan gini, inda garzaya da su asibiti domin samun kulawar gaggawa.
Hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar mutane guda tara a wani mummunan hatsarin mota da ya faru jiya a ƙaramar hukumar Ringim a jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kare afkuwar haɗura ta jihar Jigawa, Ibrahim Gambo, ya bayyana manema labarai cewa mutane guda 50 sun samu raunuka daban-daban a lamarin da ya faru da safiyar Juma'a kan hanyar Ringim zuwa Citai. Ya bayyana cewa mutane guda 70 ne haɗarin motar mai ƙirar DAF da wani baban gida Muhammad ke tukawa ya ritsa da su. Kakakin hukumar ya alakanta musabbabin faruwar haɗarin da gwajin wace sa'a.
To daga Jigawar bara mu dawo nan Kanon Dabo, inda aka kaddamar da sabon jirgin ruwan nan na zamani mai ɗaukar mutane 18 da gwamnatin tarayya ta samar ga al'ummar Bagwai da garin Badau da ke jihar Kano, watanni 4 bayan hatsarin da ya sanadiyar mutuwar sama da matafiya 40, yawancin su ɗaliban Islamiyya. Da yake jawabi yayin bikin kaddamar da jirgin da yammacin ranar Juma'a, mukaddashin gwamnan jihar Kano Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya ci jirgin ruwan da hukumar kula da sufurin ruwa ta ƙasa NIWA ta samar zai dawo da jigilar matafiya masu tsallaka kogin kenan ta madatsar ruwa ta Watare da ke ƙaramar hukumar Bagwai. Kazalika, mai martaba Sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero, wanda ya ce masarautarsa ta damu da halin da al'ummar yankin suka shiga a watannin baya, ya yaba wa ɗaukacin gwamnatin tarayya da ko gwamnatin jiha kenan, inda ya buƙaci gwamnatocin samar da tawagar masu kula da jirgin. Shi ma a nasu jawabin, shugaban ƙaramar hukumar Bagwai Inuwa Zangina Ɗangada, wanda ya tuno da mummunan ibtila'in da ya afku a baya a madatsar ruwan, ya yi kira da ƙara kawo ɗauki daga gwamnati da kuma ɗaiɗaikun mutane.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Bara mu leƙa sashenmu na tallace-tallace.
Assalamu alaikum, sunana Shehu Umar Taska ɗan Dalama da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano, tarayyar Najeriya. Allah ya kawo mu, lokaci ya kawo mu. An kaɗa gaggar siyasa. Ku duba irin halin da muka shiga a tsawon wancan lokuta, wahalar da muke ciki a arewacin Najeriya na rashin tsaro da tsadar rayuwa. Mata an mutu an ban musu marayu, babu wanda ya zo ya tallafa musu. Irin halin da 'yan kasuwa suke ciki, musamman talaka, wani talakan ba shi da cin yau, ba shi da na gobe. Saboda haka ku tabbatar da cewar kun zaɓi mutum nagartacce wanda zai cika mana alkawari. Babu ruwanmu da wata jam'iyya. Yana za a samu yanayin noma sosai, saboda mu dai arewacin Najeriya da noma muka dogara. Musulmanmu da kiristanmu, mu tashi mu dage da addu'a, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, kan mu ce sai wane, sai wane, sai wane. Sako daga matashin ɗan siyasa Shehu Taska ɗan Dalama da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano, tarayyar Najeriya. Na gode.
Barka.
Da dawowa kuma mai sauraro na damar bayyana ra'ayin saka labaran da ake ji shafukanmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp akan 0908712671 5. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce janyewar sojojin Rasha daga ƙasar na tafiyar hawainiya, ko da yake ana ganin tasirin janyewar a yankin arewacin ƙasar. Shugaba Zelensky ya yi kashedin cewa har yanzu akwai sauran rana a kaba, musamman ma yadda dakaran sojin ƙasar ta Rasha ke cigaba da lugudan wuta a gabashin ƙasar da ke kusa da Donbass da kuma Kharkiv. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da dakarun Ukraine suka kwato garuruwan Bucha da Irpin da ke wajen Kiev a arewacin ƙasar. A yanzu haka dai ƙungiyar agaji ta Red Cross ICRC ta ɗage cigaba da kwashe fararen hula daga Mariupol zuwa yau Asabar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, gwamnatin tarayyar ƙasar nan ta ciyo bashin naira triliyan 1 da biliyan 48 daga hannun masu zuba jari tsakanin watan Janairu zuwa Maris ɗin bana, kamar yadda wani bincike da ofishin kula da ciyo basuka na ƙasa ya fitar ya nuna. Kudaden bashin dai an karɓo su ne ta hanyar tsarin na amfani da hannun jari mai cin gajeren zango da kuma dogon zango.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasa Taiwo Awoniyi ne ya ci ƙwallo ɗaya a yayin da ƙungiyar Union Berlin ta casa FC Cologne da ci ɗaya tak mai ban haushi a gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus da suka kara a daren Juma'a. Awoniyi ya zara ƙwallo guda 12 a wasanni 25 da buga wa Union Berlin a gasar cin kofin Jamus. Da sai ta sa ƙungiyar ta Union Berlin ta hau saman Cologne zuwa matsayi na bakwai da maki 41.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To, da yardar Allah, ƙaramar hukumar Wudil, Kana, Cibiyar Ruwa da kuma Zariyan Kaduna za su kasance na cikin hasken rana jifa-jifa kamar wani Celsius na 38 zuwa 40. Sai Gombe zai kasance ne cikin na dumi da kuma yanayi na gajimare kenan kamar wani Celsius na 29, yayin da Katsinan Ala can Benue zai kasance ne bisa yanayi na gajimare kan ma'aunin Celsius na 39. A kudancin Najeriya yakan a can Cross River zai kasance ne bisa gajimare a kan ma'aunin Celsius na 32, yayin da a Afikpo a can jihar Ebonyi zai kasance ne cikin matsakaicin gajimare da kuma hasken rana bisa ma'aunin Celsius na 33. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, ƙasar Jamus rana ce za ta kwalle kan ma'aunin Celsius na 13, yayin da Switzerland ake sa ran samu hasken rana jifa-jifa da kuma cida bisa ma'aunin Celsius na 26. To, sauro ranka ta kaba abin da ya samu kenan a cikin labaran sai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya buƙaci mawadata da su ciyar da masu ƙaramin ƙarfi a cikin watan azumin Ramadan. Gwamna El Rufa'i na jihar Kaduna ya yi wa shugaban kasa Muhammadu Buhari ƙarin haske kan harin da aka kai ma jirgin ƙasa. Ƙungiyar malaman kwalejojin fasaha ta ƙasa sun yi barazanar rufe ɗaukacin makarantun da ke ƙasar nan. Daga ƙetare kuwa, shugaba Zelensky ya ce an fara ganin janyewar dakarun sojin Rasha daga arewacin ƙasar, ko da yake har yanzu akwai sauran rana a kaba.
A tare a tare ba ta hana ɓarawo yin sata. A tare a tare ba ta hana ɓarawo yin sata, karin maganar kenan a wannan rana ta Asabar, daga ita sai Lahadi. To, dole su zance ta tsara labaran ko muna sanar da mai saro cewa labaran ma wannan lokaci na Ramadan za ci gaba da zuwa ƙarfe 6 da kuma 12, sai kuma ƙarfe 6 na yammaci sakamakon shirye-shirye na Ramadan. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM. Ramadan Mubarak.